Duk inda kake so yanzu ka koyi karatun Alkur'ani, ko yaran angonku da su koya maka. Yanzu akwai wadda ya isa ya je bai iya karatun Kur'ani ba, Allah ya karɓi excuse ɗinsa? A 'ya'yanka da su koya maka, in kana da jikoki da su koya maka, 'ya'yan makwabta da su koya maka, ustazan anguwa da su koya maka, a ko'ina yanzu za a to baka iya ba, kuma baka damu baka iya ba, kuma rashin iyawan kai baka ɗauke shi kayan gabar ba ne ma, kuma da a je a kwantar da kai a kabari. Jama'a mun fahimta? To haka rayuwa lissafi ake mata. Ka lissafa shekara nawa ne a kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. In lokaci ya tafi ka yarda ya tafi, ka shirya matafiya, ka shirya matafiya. Kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga 60 zuwa 70 duk da su mutu. Wa aqalluhum, annabi ya ce mafi kashin su ne man yajuzu zalika, wadda zai ƙetara 70.